Insha Allah da mu ci gaba da karatu. Wannan bayanin ma dan yi shi a na dare, an na san saƙon da ya ishe musu. Bismillah malam. Muna cikin Suratul Tauba. Kun san ayat mun kwana aya ta nawa? 55.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Kamar yadda aka faɗa, mun kwana karatunmu da ya wuce a aya ta 50 da nawa da huɗu, tashi aya ta 55, inda Allah ke cewa fala tu'jibu.
Wannan bidiyo da kuke gani, waɗanda ba su gane ba, Sheikh Afakallah kenan lokacin da yake jan baƙi wa Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya gafarta masa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a gefe ana tafsirin yamma kuma yana ja masa baƙi.
Insha Allah da mu ci gaba da karatu. Wannan bayanin ma dan yi shi a na dare, an na san saƙon da ya ishe musu. Bismillah malam. Muna cikin Suratul Tauba. Kun san ayat mun kwana aya ta nawa? 55.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Kamar yadda aka faɗa, mun kwana karatunmu da ya wuce a aya ta 50 da nawa da huɗu, tashi aya ta 55, inda Allah ke cewa fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada dukiyar kafirai ta ƙayatar da kai ko ta zama wani abun gwadawa a gare ka. Domin kafirai suna da dukiya, Allah ya ba su dukiya a nan duniya, amma dukiyan wuta za su tafi da ita, ta lala ne aka yi musu. Wala auladu, haka Allah ya ba su ‘ya'ya, kada ‘ya'yansu ya zama abun gwadawa ko wani abun ƙayatarwa a gare ka, domin ‘ya'yansu nan ba za su tsare musu komai ba daga wuta, ba za su tsare musu azaban duniya ba balle na lahira, ko mun kyawunsu ko mun ƙarfinsu. Haka kada wannan ya ƙayatar da kai. An gane wannan aya din? Saboda haka nan dukiya da 'ya'ya kada ya ƙayatar da kai, kai mumini. A Domin da Allah ke cewa wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Aka ce malala, kada ma ka daga idanunka guda biyu ka kalli abubuwan jin daɗi da muka bai makafirai kala-kala. A Allah ce zaharatul hayatid duniya, wannan kawai furen duniya ne, kawa ne na duniya. A wa rizqu rabbika, arzikin mahalicinka shine aljanna, khairun shi fi alheri, wa abqa shi fi menene wanzuwa da dawwama. To haka nan kaga kafiri yana ta jujjuyawa cikin ni'ima, manyan gidaje, abubuwan jin daɗi, kada wanda ya dame ka matsayin ka na mumini. Jin daɗi mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan, zuwa ga wani a neme shi a rasa. Musamman ma yanzu rayuwar duniya ɗin nan da ta zanto ba a daɗewa a cikinta. Yawan ka kai shekara 70 ko 80, in ka duba hannun dama ka duba hagu, sai ga duk abokanka sun tafi, sai ga duk sun tafi. Duk wanda aka yi mu'amala sai ga duk jikokinka ne, duk sauyinka sun tafi cikin kabari, da san su da ƙin su sun tafi. Sai za yanzu ka duba mutane, za ga mutum 100 dubu da wuya gami shekara 80. Ina yan 80 suka yi? Duk suna kabari, duk sun tafi. To ina jin daɗin yake? Haka nan kada duniya ta ruɗe ka. Duniya yanzu ba a daɗewa, ba a daɗewa. Ba kowa ya kai shekara 80 ba a duniya ko 90, ba kowa ba. In ya kai wani lokaci sai ya rasa abokai ma. Abokan zai zama ko 'ya'yansa ko jikokinsa ko ƙannensa, amma tsohoyinsa ya samu mutum 10 a anguwa ma shekara 80 irinsa ba zai samu ba, ko 70 ba zai samu ba. To haka nan kar ka damu. Ya sa Malala ya ce a amaru ummati ma baina 60 wa 70. Malala ce rayukan al'umma na tsawon rayuwarsu daga 60 ne zuwa 70, ba kowa yakan haura nan ba. In kuma ya haura to ba zai samu abokai ba. Kai na daɗin yake? Kada ka naka ce malala, a jin daɗin duniya kaɗan ne, yau akwai gobe babu. Duk wani tsiyan da mutum yake, aka jima kaɗai ka neme shi ka rasa. Ina wane yake? Yau babu shi. Ina wane babu. Ina wance? Duk an tafi. Duk ana cikin ƙasa kuma ba mai dawowa har tashin kiyama. Hayata hayhat, kowa ya tafi. Na gane cewa Allah a kare kawatar da kai. Wala tujibuka amwaluhum, kada dukiyarsu ya baka mamaki ya kayatar da kai. A'a, wala auladu, haka nan kyawawan 'ya'yansu da ƙarfinsu, a kare kare da ka. Inna ma yuridu Allah, abin da yasa Allah ya ba su dukiya na rayuwar duniya da 'ya'ya masu kyawu, li yu'azibuhum biha, zai yi musu azaba da wannan dukiyar da wannan 'ya'ya ɗin, shine sababi. Fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya. Wa tazhaqu anfusuhum, kuma rayukansu za su fita daga jikinsu, wa hum kafirun, suna matsayin kafirai. To wanda ransa ya fita yana matsayin kafiri, ina ne makomarsa? An yi ba yi ba, an yi ba yi ba. Rayuwar duniya yan kaɗan yar kaɗan mutum ya kare ta kafirci, zai je rayuwar lahira kuma ba mutuwa ba tsufa, tutur cikin wuta. An yi ba yi ba. Allah ya tsare mu.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Na'am. Kun san suratul Tauba kamar ko suratul Bara'a, kamar da bayani ya gabata, yawanci tana magana ne akan yaƙe-yaƙe da kuma siffofin munafukai, tana tona asirin, tana faɗan yadda suke, da kuma bayani akan yaƙin Tabuka, wanda shine yaƙin mazala na farko, daga shine je ko ina bai rasu. Yaƙi na ƙarshe kai, yaƙin mazala na ƙarshe, daga shi sai rasu.
'Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura.